Idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, ina kira ga 'yan damben mu waɗanda duk suka san za su iya su tattaru wajen neman wannan sarauta. Akwai babbar kyauta wadda in ana cikin masu rai zan yi ma duk wanda ya zama sarkin dambe wanda a tarihin dambe a duniya ba taɓa irin ta ba.
Wadda ba taɓa yin irin ta ba.
Albishir ɗin da zan wa 'yan damben mu na Arewa Jamus Zalla kenan.
Eh. To
akwai babbar kyauta ga duk wanda ya zama sarki in Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Wadda ni zan yi ta, wadda a tarihin wasan dambe na gargajiya ba a taɓa ma ɗan dambe ita ba.
Wato za a ba duniya mamaki a wannan ɓangaren, za ka ba duniya mamaki.
Garana Alhaji Ali, Alhaji Ali mai zinari Gwagwalada. Alhaji Ali mai zinari Gwagwalada.
Ko ciyaman mai ɗan kunne.
To masu kallon mu da bibiyar mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a wannan lokacin na cikin wannan shirin a wannan kafar ta gidan dare Dambe and Sport TV News, inda a wannan makon za mu ce Alhadin nan ne aka gudanar da wasan damben sarauta wanda ya gudana a jihar Kano, inda kuma Allah ya bawa Dogon Dogo Mai Takwasara na ɓangaren Gurma da ya samu nasara akan Alhassan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda na ɓangaren Arewa. To kuma a wannan lokacin kai tsaye muna tare da ɗaya daga cikin shugabanni na ɓangaren Jamus, kuma ubangidan shi karan kai ne Alhassan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Bari in ba shi dama domin ya gabatar da suna ne. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum al'ummar duniya gaba ɗaya. Sunana Alhaji Ali Usman, wanda aka fi sani da Alhaji Ali Mai Zinare, ɗan Galadiman Arewa Jamus Zalla, kuma ciyaman na 'yan kasuwa da ke Gwagwalada.
To, Alhaji Allah, ga mu a wannan lokacin a cikin wannan shirin bayan kammala wannan wasan da aka yi ta ƙarshe, wanda kuma abin ya zo ma ɓangaren Jamus ba da aka so ba. Alasan ya rasa wannan wasan, ya rasa wannan sarauta. Me za ku ce, ko in ce ya kuka ji da wannan rashin da aka yi?
To alhamdulillah, Muhammad Suleiman Sani Gidan Dare, mun yi ma Allah godiya. Tunda aka yi lafiya aka kare lafiya, wannan ma nasara ce. Dama mu abin da ba ma so rauni ga ɗan dambe ko kuma wani matsala wanda ya shafi lafiyar shi. To amma in dai yana lafiya, to mun san cewa akwai gaba. Kuma wannan rashin nasara da muka samu a matsayin mu na sapota na Arewa Jamus Zalla masu ra'ayin wannan wasa, lalle tabban mun san cewa ba mu ji daɗi ba, amma mun ɗauki kaddara matsayin da muke kenan.
Eh to, ɓangaren su karan kansu magoya baya, na san a duk inda suke wannan ranar ba ta yi daɗi ba. Na san kuma kai shugaba ne, wani sako za ka bayar a gare su?
Saƙon da zan ba su, dukkan wani masoyin Jamus, masoyin Arewa Jamus Zalla, ina kira gare shi wannan abu ya ɗauke shi a matsayin ƙaddara kuma a yi haƙuri a haƙi gaba. Saboda ai Alasan tun da aka ba shi wannan hutu ya dawo, in ba wannan damben na jiya ba ma bai fada ba.
Sosai eh.
To kaga in za mu duba abin da ya yi baya, to wannan na jiya ba za mu ɗauke shi a matsayin abin damuwa ba, duk da dai abu ne wanda yake na neman sarauta. To amma ni a gare ni kuma ga sauran al'umma magoya bayan mu na Arewa Jamus Zalla tun daga kan Najeriya har masu kallo ma wasu ƙasashe waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, muna ba kowa haƙuri, muna ba kowa haƙuri, a muna fatan alkhairi kuma a yi fatan Allah ya sa muna da rabon ganin baɗi domin neman wata nasara.
Eh, to shi ma karan kai ne na san Alasan abin zai dame shi musamman a irin wannan lokacin, shi ɗan dambe ne wanda na ga a wani zama da kun kai da shi. Wani hali kuka kasance da shi, ko in ce wani hanya kuka bi domin ganin shi ma an tattaushe shi a irin wannan lokacin?
Alhamdulillahi, Muhammad Suleiman Sani Gidan Dare, tunda za a fara wasan nan akwai irin Mamman Bashar Ɗan Liti, akwai irin Muhammad Dan Tambuwal, duka na ga sun yi zama da shi, irin Alhaji Aminu Kaura Goje. Duka na ga sun yi zama da su, sun ja hankalinsu akan cewa abun nan su ɗauke shi a matsayin wasa, duk wanda ya faɗi ya ɗauki kaddara. Alhassan ya anshi makirfo, ya amshi wannan magana kuma ya da ita. Da haka ni ma na kira shi, ya zo ɗaki ya same ni, na yi zama da shi, ya ce in Allah yarda duk abin da ya faru ko shi ko wancan ya ɗauka. To kuma ya yi wannan biyayya. To jiya kuma mun sake kira ne mu shugabanni na Arewa Jamus Zalla, mun yi zama da shi, mun nuna mai cewa kada ya sa abin a matsayin damuwa, ya ɗauke shi a matsayin kaddara, nasara ta Allah ce, ya ɗauki ma haka shine mafi alkhairi gare shi. Maybe ko ya ci sarautar wani abu ne daban wanda zai iya zama wani ƙalubale, to amma hakan da ya zo mai ya ɗauki shine mafi alkhairi gare shi, kuma ya amince ya yarda da wannan magana.
Eh, to yanzu kenan Alhaji za ku sake yin shiri don ganin wani lokaci da za a sake kara wannan kun sake shiga kuma ai da ku?
Muhammad Suleiman Sani Gidan Dare, ina mai maka tabbaci wannan magana duk wani wanda yake mai son Jamus, duk wani kuma ɗan dambe wanda ke ra'ayin wasanmu wannan ta al'adun gargajiya ta ci gaba. Idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, ina kira ga 'yan dambenmu waɗanda duk suka san za su iya su tattaru wajen neman wannan sarauta. Akwai babbar kyauta wadda in ana cikin masu rai zan yi ma duk wanda ya zama sarkin dambe wanda a tarihin dambe a duniya ba taɓa irin ta ba.
Wadda ba taɓa yin irin ta ba.
Albishir ɗin da zan wa 'yan damben mu na Arewa Jamus zalla kenan.
To
akwai babbar kyauta ga duk wanda ya zama sarki in Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Wadda ni zan yi ta, wadda a tarihin wasan dambe na gargajiya ba a taɓa ma ɗan dambe ita ba.
Wato za a ba duniya mamaki a wannan ɓangaren, za ka ba duniya mamaki.
Ba zan faɗe ta ba, ba zan faɗe ta ba, amma ina mai maka tabbaci kowa ya san ni mai faɗa da cikawa ne, amma idan lokaci ya matso zan ma iya faɗi.
To Alhaji Allah, duk da yake na san a irin wannan lokacin yanzu kuma za a karkata zuwa jihar Sokoto wurin wannan wasa da za a yi ta lashe motoci. Alasan zai zo ne yanzu, wani hali za a yake ciki a yanzu? Za a dan bashi dama ya huta ne ko kuma za a ci gaba da yaƙin ne?
Alhamdulillah, Alasan lafiyar shi kalau, lafiyar shi kalau, kuma yana da ƙwarin gwiwa kuma zai je ci gaba da neman nasara. Kuma na tabbatar da yaro ne wanda yake da ƙoƙari kuma yake da biyayya kuma ya san ciwon kanshi. In alhamdulillah mun gode ma Allah, mu yanzu Arewa Jamus zalla gaba ɗaya duk wani safota na Jamus. In dai zai wa Alasan magana, Alasan zai saurare shi, bai da girman kai. Ba yaro ne mai girman kai ba, to don haka nasara ga Alasan abin da yake gani yanzu in dai nasara ce a cikin kashi 10 ma bai samu ko kashi 1 ba. Nasara dai ta rayuwa bai ma ga ko kashi 1 ba a cikin kashi 10.
Wato nasarorin suna hanya kenan.
A ƙwarai da gaske.
To a ɓangaren naku shugabanni, duk da yake akwai shugaba na ɓangaren arewa ɗin Alhaji Muhammadu Baba Gambo na 'yan Kuzo, a wannan lokacin wani saƙo yake da shi ga al'umma wanda yake na san kai ma kana ɗaya daga cikin wanda suke magana da yawun shi?
To shi mai girma ciyaman Alhaji Muhammadu Baba Gambo na 'yan Kuzo mutum ne wanda yake dukar da kanshi ƙasa. Gashi fa babba. Amma sai ya mai da kanshi ƙarami. Shi yana ma irin shi ke zama yana ma kamar biyayya ga mutane, ba ma mutane ke biyayya da su ba saboda rashin girman kanshi. To don haka ko da zan je wurin nan ya tabbata da baki na da nashi ya ce mani ka isan man sako ga Alasan na gaisuwa kuma da ya mishi fatan alheri, kuma duk abin da ya kamata muna nan muna yi. Kuma yana ba da goyon baya 100%, sannan kuma da abin da ya faru kuma ya yi mun yi na jaji kuma mun yarda da kaddara a matsayina da bakina da nashi abin da muka yi kenan.
To yanzu Alhaji Allah, bari mu da ke lokaci ya jiki, a ƙarshe wani kira zaka ƙara yi ga su 'yan dambe a wannan lokacin na su san ciwon kansu, musamman wanda suka wato so matsunduma kansu ga harkar shaye-shaye a wannan lokacin da ake ciki, wanda shine abubuwan da ake ƙoƙarin a ga an yaƙi da shi ga waɗannan 'yan damben?
Wato kira da zan yi ga 'yan dambe su san ciwon kansu, su sani wannan wasa da muke bibiyar su muna ra'ayi mu al'adar ce muke son ta ɗaukaka, ba wai muna neman wani abu daga ciki ba wanda za ya zama wani ƙaruwa gare mu. A'a, mu muna bibiyar su ne domin su san ciwon kansu, sannan kuma su suke amfana da abin nan, mu iyakan mu goya musu baya in muka ga hanyar ta ce.
Sosai.
Sannan kuma masu gidajen dambe da suke ta ƙoƙari su ma a kansu duka, ba sai na kira sunan kowa da kowa, duka Allah ya saka musu da alheri, kuma su ci gaba da abin da suke yi, su ci gaba da tsaffaka al'adar, su ci gaba, domin sai suna ƙoƙari suna ɗaga ta darajar ta, sannan mu muke gani mu ga sha'awa.
To su ma dai
Sannan kuma muna kira ga duk wani ɗan wasa, ba wai sai Guruma da ba ko wai ba sai Jamus ba ko Guruma da ko Kudu, kowa ya yi ƙoƙari ya kiyaye mutuncin shi wajen abun shaye-shaye, duk abin da ya san zai kawo mai da hankali ya yi ƙoƙari ya kiyaye domin ya tsira da mutuncin shi, saboda nema ne na hanyar abincin shi, sai ya kiyaye lafiyar shi yake iya tafiya ya nemi abinci. In babu lafiya babu hanyar da za a nemi abinci, don lafiya ita gaba da komai.
To Malam Alhaji Allah, ɓangaren su ma magoya baya a wannan lokacin, a ƙarshe wani kira za ka yi ko kuma wani saƙo kake da shi gare su?
Su saƙo da nake da goya bayan mu, kamar yadda na faɗa farko, duka ina kira gare su, duk wanda abin ne ya yi zafi ya yi haƙuri mu tare shekara mai zuwa. Kuma ina kira ga al'umman mu a yi haƙuri a zanki ba yaran mu goyon baya, don Allah a bar maganar kamar irin wani ya nuna kamar ban damu da wani ko ba haka ba ne. A yi haƙuri a zanki ba su goyon baya, domin sai muna ba su goyon baya ne su za su samu ƙwarin gwiwa yin wasan nan, mu muna gani muna ganin sha'awa. Don haka ina ba kowa haƙuri akan wannan abu da ya faru, a yi haƙuri mu tari shekara mai zuwa.
Kamar gobe ne inda rayuwa ga Allah.
To madalla, Alhaji Usman mai Ali Usman mai zinari, muna godiya da kasancewa da mu a wannan kafar ta gidan dare Dambe and Sport TV. Fatar wani lokaci za a ci gaba da kasancewa da mu domin irin waɗannan tattaunawar.
To masha Allah, Muhammad Suleiman Sani gidan dare, ina godiya.
To madalla, muna godiya.